Su kuma mushrikai, idan aka samu nasara akan Rumawa, mushrikai suna jin daɗi, saboda daman da su mushrikai da Farisawa ba su da littafi, saboda su suna da wani abin da suke bauta ma. To shine sai ya zama cewa an yi fada tsakanin Rumawa da Farisawa, sai aka ci galaba akan Rumawa. Sai hankalin musulmai ransa a ɓace, sai gashi mushrikan Makka suna zuwa suna ma manzo Allah da jama'a shi wanda suka musulunci suna masu izgili, suke cewa sauran ku, sauran ku ai, saboda sun san cewa da Rumawa da musulmai akwai alaka, saboda su kowanne suna da littafi. Waɗannan Ahlul kitabi ne, waɗannan ko musulmi ne. Su ko waɗancan Rumawa, Farisawa ne da mushrikai ba su da littafi. Kaga su, kaga wancan tim ɗin ɗaya ne, nan kuma Ahlul kitabi da musulmi ɗaya ne. Shikenan sai manzala ya ce ma sai na Abubakar, kakka damu, ai za a buga yaƙi, za a ƙara yin yaƙi, kakka damu, Ruma wannan za su yi galaba akan Farisawa. Shikenan sai na Abubakar sai suka haɗu da wani ana ce mashi Ubayyu. Ubayyun nan babba ne a cikin mushrikai na Makka. Sai ya ce ma sai Ubayyu yana ma sai na Abubakar izgili, ya ce shauran ku. Sai na Abubakar sai ya ce mashi, a'a, ai za a ƙara yin yaƙi, kuma Rumawa za su yi nasara a kan mushrikai Farisawa kenan. Shi sai kawai sai abin da ya sai ya ce ma sai ƙoƙin nan da suke faruwa na ƙarshen zamanin nan da ke faruwa a dama wani abu ne zai faru na gaskiya. Wannan faɗace-faɗacen da yake faruwa a Gabas ta Tsakiyar nan abu ne zai faru. Zalunci ne da gaskiya ake, kuma zalunci akwai addini da ya kai musulunci ne da za ka je a duk duniya ba musulmi ba shi. Komin kafircin kafir an kaje sai ka samu musulmi a wajen. Babu inda kuma ake shiga musulunci a guje. In ka dubi masu bada abin nan na tarihin abin da ke faruwa a duniya, ba addinin da ake shiga ko da yaushe a guje a guje ake taruwa kamar musulunci. Li yuzhirahu ala dini kullihi, Allah ya ce don jayar da shi musulunci shine ala dini akan kowane addini gaba ɗayansa, sai musulunci ya rijaya kowane addini. Da manzo ya faɗa, Allah ya zo ya tabbatar. Gashi mu da muka zo a ƙarshen zamani ba gashi muna gani ba. To shikenan.
وعد الله الذين آمنوا منكم.
To shi wa qawlihi wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastalifannahum fil ardi. Ka gani, kaga wannan cikin suratul Nur ne ko? Don haka nan Allah sai ya ce wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi waɗanda suka yi imani alkawari, minkum, daga cikin ku, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, to Allah zai wanzar da su a cikin wannan ƙasa. Kuma dama ai ita gaskiya ai ita cike wanzuwa, ita ƙarya ba ta wanzuwa, fure take ba ta ‘ya'ya. Kuma wannan addinin da annabi ya kawo gashi bata tabbata haka nan ba. Yau gashi wanda da mu suna sallah ne a ɓoye, yanzu ba. Don haka na Allah ya azurtar da mu da gaskiya da aiki mai kyau, saboda aiki mai kyau shi yasa kaga Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Don haka nan to kaga manzala da ya faɗa haka gaibi ne tunda shi. To don haka nan wani abu ne wanda yake mu'jizan manzo Allah ne ya faɗi wannan